Na aure ko 'ya'yansa, to waɗannan ba laifi ba ne dan ka taɓa jikinsu ko sun taɓa naka. Amma duk macen da ba haka ba, to wa Annabi bai taɓa taɓa jikin wata mata ba. To kaga yau ina shehunnai masu gaisa da mata? Shehu wancananka, ga hotunan sanan yana ta gaisawa da Turawa, yana ta caccafkewa. Daga nan ne yau zaka ga sayyada wance hajjin gina take a jikin maza. To ga da ta yi ubanta ma haka yake yi. An yi mummunan gado, ko ba haka ba? Yau idan ka ga 'yan ɗariƙa suna cakuɗa mazansu da matansu, sai ka ɗauka duk uwa ɗaya uba ɗaya suke, ba maganar muharrami. Ba wata 'yan ɗariƙa ta taɓa faɗa ba, wai an je maulidi Gombe, ta ce wai aka ce a je gidan Allahn Gombe. Wai ita bata san wannan magana ba. Aka tafi wai gidan Allahn Gombe, gidan annabin kaza, gidan annabin kaza, duk an raba. In an yi magana, saboda ba su da kunya, sai su ƙaryata. Duniya ta san kuna wannan abin. Wani ɗan uwa yake cewa ai tonan sililin da social media ta yi wa ɗariƙa, da 'yan ɗariƙa sun sani, da sai sun yi alawadai da social media. Duk abin da suka ce ƙarya ne, sai an kawo an danna musu gashi. Kuma ba mu muke faɗa ba, su ijunansu Allah yake matsan bakinsu suke faɗa. Domin alkawarin Allah ne, duk wani maha'inci sai Allah ya matsa bakinsa, duk abin da yake ɓoyewa baya so a ji, sai ya faɗa an ji. Kamar 'yan Shi'a ne, an ce suna zagin Abubakar da Umar, sai su ta ƙaryatawa. Amma yau social media Allah ya yi amfani da ita wajen tona musu asiri. Da yawa ga sunan ana ji suna zagin Abubakar, suna zagin Umar, suna zagin Aisha, suna zagin Hafsa, tare da fa sun yadda Aishan nan mata Annabi ce. Dan Allah, ko me Aisha ta yi maka, bata ci ta ci arzikin mijinta ba? Kuma a haukar ɗan Shi'a, wai shi wai masoyin Annabi ne a haka, kuma ya zage masa mata. Yanzu shi da zaka zo ka kukkunduma wa matarsa ashar kuma ka ce masoyinsa ne, shi ba zai yadda ba. Ba zai taɓa yadda kana son sa ba in ka zagi matarsa. Amma shi a haukarsa wai yana ganin Annabi zai yadda shi masoyinsa ne, ya zage masa mata. Shi yasa jiya na ci karo da wani kasan na Malam Albani, ya ce babu jaki a duniya, bugidaje, balidi, daƙiƙi irin ɗan Shi'a. Kuma wallahi haka ne. Duk lissafi wanda zaka gan shi mai sauƙin a fahimta, shi baya fahimta, sai kayan gamman banza a ka him. Kuma wai abin takaici, in an yi magana ilimi su ce za su sa baki. Da yawo ne da ɗaga tuta, ku ne shugabanni a nan. Da zage-zagen mutane ne, ku ne shugabanni a nan. Amma magana ilimi, dan Allah ku haƙura, ku daina sa baki. Ba ku da hazzi a cikinsa kwata-kwata. Duk lokacin da kuka yi magana sai kun yi abin kunya, sai kun yi tsaraici. To da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wa mata mubaya'a. Qur'ani ne ya ce za su zo su nemi kai musu mubaya'a, to ga yadda za ka yi musu mubaya'a. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu, a gane ko, yubayi'inaka ala alla yushrikna billahi shay'an wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Manzo Allah yayi mubaya'a da mata, da haka sunna za ta fayyace mana ya mubaya'a ta kasance. Qur'ani dai ya faɗi ayi mubaya'ar a dunkule. ‘Yan Kala Kato, yaya aka yi mubaya'ar ku a wajen ku? Yadda aka yi da maza hannu da hannu aka yi ko yaya? In kun ce e ne, ƙarya kuke, babu a Ƙur'ani. In kun ce a'a ne, ƙarya kuke, babu a Ƙur'ani. Dole dai sunna, dole uwan naƙi, ita za ta yi sharhi, ita za ta yi sharhi. Idan ka ce ai Annabi bai taɓa hannun mata ba, da ya aka yi ka sani? Hadisi ne faɗi wannan. Ya taɓa, Ƙur'ani bai faɗa ba. A'a, da baki kaɗai ya musu mubaya'a, waye ce? To da haka wannan shine abin da muka ya kamata mu gane. Ba yadda za a yi ka fahimci Qur'ani in baka hada da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba.
Hadisi mai lamba ta 1221, hadithu Aisha ta radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, qalat, tace kanatil mu'minatu, mata mu'minai sun kasance, idza hajarna ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, in suka yi hijira suka zo wajen Annabi, yamtahinuhunna, yana jarraba su kamar yadda Allah ya ce ka jarrabe su. Idza ja'aka almu'minatu muhajiratin famtahinuhun, Allahu a'lamu bi imanihin, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffari, la hunna hillun lahum wa la hum yahilluna lahum. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan mata mu'mine suka zo masa mubaya'a, yakan cika wannan umarni na Allah ta hanyar yi musu jarrabawa, bi qaulillahi ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan mata mu'mine suka zo, suka yi hijira suka zo wajen ku, to ku jarraba su, ila akhiril aya, har izuwa abin da aya ta ambata cikin Suratul Mumtahina. Qalat Aisha, na Aisha tace: faman aqarra bi hadha ash-sharti min al-mu'minati faqad aqarra bil mihnati. Duk wacce ta yadda da wannan sharadi da aya ta faɗa, to ta ci jarabawa. An gane ko? Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza aqararna bidhalika min qawlihinna, to manzo Allah ya kasance idan suka tabbatar da hakan cikin maganganunsu na baka, qala lahunna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da su: in dalikna, ku tafi, faqad baya'atukunna, na yi muku mubaya'a, ku tafi, na yi muku mubaya'a. Ma'ana kaga ba magana gaisawa, amma inda maza ne Annabi yakan gaisa da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Aisha ta ce: la wallahi, na rantse muku da Allah, ma massat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yada mar'atin qattu ghayra annahu bai'ahunna bil kalami. Hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa hannun wata mata ba ko sau ɗaya, kawai da baki yake musu mubaya'a. Da haka duk wani shugaban ƙasa musulmi da zai ta gaisawa da matan mutane ya sani yana kuskure. Duk wani gwamna musulmi da zai ta gaisawa da matan mutane yana kuskure. Ba maganar wayewa. Wayewa tana cikin addini. Wayewa tana cikin riko da al'adar ka da ka gada iyaye da kakanni wacce bata saba wa addini ba. Idan su Turawa suna gaisawa, ba su su yi ta gaisawa. Ba maganar baka jin komai ba ne ba. Akwai wani malamin mu, Dr. Sheikh Usainu Ashish, mutumin Siriya ne, yana daga cikin ɗaliban Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda ya karatu a gabansa gaba da gaba. Ya karantar da mu a Sudan. Kun san mutanen Sudan suna da al'adar gaisawa maza da mata. To amma Ahlus sunnan Sudan ba sa wannan. Da haka daman da 'yar Sudan ta ganka ta miƙo ma hannu, in kaki sai a ce Ansarus Sunna. Kamar a Najeriya ne a ce rabu da shi, ɗan izala ne. Su ba sa yi, su al'ada ce iyaye da kakanni. To wata rana muna karatu, sai wani ɗan Sudan yake tambayar Sheikh Usaini Ashish, yake ce masa: to ai in mun gaisa ba ma jin komai. Yace: to ba da kai nake ba, ni da maza nake. Namijin arziki zai haɗa hannu da mace ce bai ji komai ba? Yace: to ba da kai nake ba, kai ma ɗin mace ce, kawai sai ka nemi hijabi ka sa. Da haka a ƙa'idar musulunci, ko kana jin komai ko baka jin komai, namiji da mace in ba muharramai ba ne, haramun ne su yi me? Su gaisa. Haramun ne su gaisa. To kuma da wannan zaka yabawa da yawa daga cikin shugabanninmu, akwai wanda suke kiyaye wannan. Zaka ga in matan suka miƙo musu hannu ba sa karɓa, sai su yi musu wani abu dai na girmamawa, amma ba sa shan hannu da su. Amma lalacewar mu ta kai fa yau wasu har sarakunan gargajiya kaga suna ta gaisawa da matan mutane saboda tsabar lalacewa. Idan ɗan siyasa tantagaryar ɗan boko wanda background ɗinsa da institution ɗin da ya fito ba sunan addini take amsa ba, amma kai institution ɗin da ka fito daga ciki sunan me take amsa? Addini. Duk wani basaraken gargajiya a ƙasar Hausa wakilin Shehu Ɗan Fodiyo ne, kujerar addini yake zaune a kai. Amma saboda lalacewa ce kana ba wa mata suna hannu kuna gaisa, in matarka ce ba laifi, in yarka ce ba laifi, in mahaifiyarka ce ba laifi, in wata gwaggonka ce ba laifi, amma ba dangin iya ba na baba. Wata ma mata arniya ce da wani gajeren wandanta, ka miƙa mata hannu, ka ci mutuncin addininka, ka ci mutuncin al'adarka, ka ci mutuncin kujerar da kake kai, ka wulaƙanta ta. To kuma wallahi Allah ba zai bakka ba, ba ka da wani uzurin da zai sa ka yi wannan rashin mutuncin.
Baka da shi, ba tilasta ka aka yi ba, ba ci aka in baka yi ba ka yi laifi ba. Mutum ya kasa bin Allah cikin abin da yake da iko, ba tilasta shi aka yi ba. Wannan lalacewa ta kai lalacewa. Mutanabbi ya ce walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Ban taba ganin wani aibi da ɗan adam zai yi ba a duniya kamar ya ƙi yin abin da zai iya. Ƙarshen aibi kenan. Da haka ya kamata mu hattara. Zaka ga su arna suna ƙoƙarin kiyaye al'adunsu, amma mu ne ake ruɗanmu wai dan kar a ce ba mu waye ba gidadawa, sai mu saki al'adunmu, mu saki addininmu, mu saki addininmu, mu saki al'adarmu. Kuma ba boko fa daban, kula da tarbiyya fa daban. Yawancin waɗannan fitsararrun da suke ƙin kula da addininsu, in ka bibiya bokon ma ba wani na kirki suka yi ba. Turancin na de kom na de go ne ga tsiya, ba wani abin arziki. Duk tsiyarsu turancinsu bai kai na Sardauna ba, bai kai na Tafawa Balewa ba. A yanzu idan aka ce maka ka kawo hoton Sardauna da kwat za a baka biliyan 1, wallahi ba za ka iya ba. Amma turanci in Sardauna yana yi baka gan shi ba, sai ka ɗauka baturi sarauniyar Ingila ce take yi. In Tafawa Balewa yana turanci baka gan shi ba, sai ka ɗauka Mungo Park ne yake yi. Amma kullum da hularsu haɓar kada, da rawaninsu, da rigarsu baba na balaga, da carbinsu, da babbar rigarsu. Kuma a hakan suka fi wa turawan kwarjini, suka fi kima, suka fi daraja. Ko Ingila za su tafi da rawunansu a kansu. Amma kai kila Ingila za ka je ka saɓe babbar rigar, ka zama wani biri da wando mage da hula, kamar wani birin wasa, wai kai ka shiga kayan turawa. Wannan sakarci ne ƙwarai da gaske. Da aka murƙe al'adarmu. Allah yana da hikima ya sa wa kowace al'umma al'ada, kuma ƙimarka tana cikin al'adar in dai bata saba wa addini ba. Ba inda mutumin arewa zai je ya sa wasu kaya su masa kyau sama da kayan al'adarsa, da ƙimarka da darajarka da mutuncinka. Amma da ka kuskura ka sa kwat ɗin bature, to ganin ka yake banza, ka raina kanka. Domin a al'adar ɗan adam duk wanda kake koyi da shi yanzu ka tabbatar masa ya fi ka, to shi kuma sai ya rinka ganin ka a banza, yana raina ka. So da haka ya kamata mu kula ƙwarai da gaske. Ƙimarka tana cikin al'adarka da addininka. To da haka dai Nana Aisha take cewa manzo Allah bai taba taba hannun wata mata ba, ko an zo za a miƙo masa hannu baya karɓa, sallallahu alaihi wasallama. To kuma wanda ya fi cancanta da koyi da annaba a wannan sunewa shehunnai. Amma kai co sai kaga wai shehun ɗariƙa wai yana yanka cek, wai shi yana happy birthday. Haba haba, lalaci ya kai lalaci. Ko ma na izalan ne haka, lalaci ya kai lalaci. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Kana gaisawa da matan mutane, kuskure ne, lalaci ya kai lalaci, ba daidai ba ne. Manzo Allah gaba ɗayan mu shine abin koyin mu, bai yi haka ba. Idan tsarki ne na ba za ka ji komai a zuciya ba, annabi ya wuce nan, amma duk da haka bai ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka Nana Aisha ta ce ghaira annahu bay'ahunna bil kalami, kadai dai annabi yayi mubaya'a da mata ta hanyar magana. Wallahi ma akhadha rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala nisa'i illa bima amarahu Allah. Kuma na rantse da Allah, annabi bai sa wa mata wani sharadi ba sai abin da Allah ya ce ya sa. Allah yushrikna billahi shay'a, ba shirka ita ce a farko. Wala yasriqna, ba sata. Wani zai ce a to me ya kawo maganar sata? Malamai suka ce tintin tale-tale akwai satar gidan biki har a zamanin annabi. Mata in dai suka haɗu zai wahala ba a yi sata ba. Satar gidan biki, wannan ta lalibe jaka wancan ta ɗebe mata gwal, wancan ta lalibe wancan ta ɗebe mata zoben zinare, wancan ta lalibe wancan ta cire mata sarƙa, ana turmutsutsu. Kamar satar waya ce a zamani. Tun da suna satar awarwaro da sarƙa da kaza da zobe a gidan biki. To shine Allah ya ce a gaya musu wala yasriqna, a daina sata mata a gidan biki. Dan yanzu da biki zai yi biki, ka tara mata ka yi caje, za a yi abin kunya, za a yi abin kunya. Ana sata ƙwarai a gidan biki. Shi yasa Allah ya ce a gaya musu banda sata, ma'ana a daina. Wala yaqtulna auladahunna, kuma banda zubar da ciki. Da yawa mata tun a zamanin da can sukan zubar da ciki mazan su ba su sani ba.
An gane ko? Ko yanzu ɗin idan mace ba ta son ta haihu, mijinta bai sani ba, ba da izininsa ba, domin ita take sanin ciki ya shiga jikinta, kai ba dole ka sani ba, sai ta zubar da ciki. To shine Allah ya ce a gaya musu wala yaqtulna auladahunna, su daina zubar da ciki, su daina kashe 'ya'yansu. Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna, kuma kada su rinka zuwa da kire tsakanin kafafuwansu da hannuwansu. To me kire tsakanin kafafuwa da hannuwa? Shine aran hanya. Mace tana da miji ta je ta yi zina ta shigo da ɗan da ba namijin ba gidan mijin. Malamai suka ce wannan shine ma'anar wala ya'tina bi buhtanin yabtarinahu baina aydihinna wa arjulihin. Kenan abin da wannan yake nunawa, tuntun tala-tala akwai zinan matan aure, har su ɗebo ciki su kawo gidan miji. To Allah ya ce a gaya musu su daina. To wannan dena daga cikin sharuɗa. La yasriqna wa la yaznina. Mun tsallake wa la yaznina, ba mai magana akan zina ba ko? To abin da zai baka mamaki, a hadisin Bukhari, lokacin da annabi yake karantawa mata wannan sharuɗa, Allah yushrikina billahi shay'a, matan Makka bayan an yi fatahu Makka, Nana Hindu bintu Abi Umayya, matar Abu Sufyan, mahaifiyar Sayyidina Muawiya, mahaifiyar Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, matar annabi, ita ta juwa jagoranci matan Makka suka yi hijira suka zo wajen annabi a Madina. Daka da annabi yake karanta mata sharaɗin, surukarsa ce, yana auren yarta, amma annabi yake karanta mata Allah yushrikina billahi shay'an, ba shirka, tace mun yadda. Wala yaznina, banda zina, sai ta ce a wata zinil hurra, yo daman ya tana zina ne? Ku fahimci fa wannan maganar. A wata zinil hurra, dama ya tana zina ne? Saboda su Larabawa duk da lokacin ba su shiga musulunci ba, amma zina abun kunya ce a samu ya da uwarta da ubanta a ce kuma an kama ta da laifin zina. To wannan ta ci mutuncin iyayenta, ta zubar da ƙimarsu da darajarsu, ta zubar da halacci, ba ta yi musu halacci ba. Shi yasa su mata a lokacin jahiliya duk wahalar da mace za ta shiga, ya da ta yi zina ta samu kuɗin da za ta ci abinci ko ta biya buƙatar ta, sun gwammace su mutu. Shi yasa hakarin magana suke da shi, qad taju'ul hurratu wa la ta'kulu bi sadayha wa ta'bar razila. Sai dai yunwa ta kashe ya, amma ba za ta ba da nonanta a taba a bata kuɗi don ta ci abinci ba, saboda ƙin kaskanci da wulakanci. To dan Allah yanzu ka gwada Larabawan jahiliya da mu a yau a musulunci. Wani zai tambaya ce, to a zamanin su in haka ne da suwa ake zina? Da bayi ake zina, da bayi ake zina. Ko masu gidan karuwai a zamanin jahiliya akwai masu kuɗin da suke business na karuwanci. Mutum ya gina gidan karuwai sai ya je ya siyo mata bayi na ƙasashe daban-daban kala-kala, ya zo ya siya a Afirka, ya je ya siyo a Indiya, ya je ya siyo a Asia, sai ya zo ya buɗe gidan karuwai sai ya zuba su. Su waɗannan matan da cinsu da shansu da komai shi zai rinƙa musu, amma duk wanda ya zina da su kuɗin nasa ne, shi ake biya. To da haka ake zina a lokacin jahiliya, amma ba ƴaƴa ne na halal a garinsu suke zina ba, ba sa yi duk wahalar rayuwa. Shine Allah da zai hana zina sai ya ja kunnen waɗannan masu business ɗin, ya ce ku daina tilasta musu, domin wata zaka ga an siyo ta ɗin sai da bulala za a yi zinar da ita, kuma shi mai ita ya karɓi kuɗin, ba ta so. Shine Allah ya ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha'i in aradna tahassunan litabtagu ardal hayatid dunya wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Allah ya ce da masu kuɗi, a hir ku daina tilasta bayanku akan su yi zina don ku samu kuɗi. In dai ba sa so sun kame kansu, to ku daina tirsasa su. Amma wanda ya riga ya tirsasa su a da ya samu kuɗin ta wannan hanya, to fa inna Allaha min ba'di ikrahin ghafurur rahim. In yanzu ya tuba, Allah ya yafe masa. To kaga wannan yana nuna maka irin yadda tarbiyya take gaba take lalacewa. A yau wani abin da mu muke yi, wallahi maguzawa ma ba su yi ba a lokacin jahiliya. Yanzu ka kalli TikTok, kaga yadda 'ya'ya suke yin abin da suka ga dama, yara mata kuma a gidajensu. Sai ka ɗauka ruwa aka yi suka faɗo daga sama, ba su da dangi, ba su da iyaye, ba su da kaza, alhalin 'yan dangi ne. Ubanta zai buɗe ya gani, wan ubanta zai gani, wan uwarta zai gani, maƙocinsu zai gani, amma duk ba a jin komai. Allah ya kiyaye. To da haka dai Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kafa musu wani sharaɗi ba Sabanin wanda Qur'ani ya ce ya gaya musu shine Allah yushrikna billahi shay'an wala yusrikna wala yaznin wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bi buhtanin yabtarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'rufin. Kuma duk umarnin da kai musu kar su saba maka. In sun yadda da wannan, sai Allah ya ce fa bayi uhunna, to kai musu mubaya'a, wastaghfir lahunna Allah, kuma ka roƙa musu gafara Allah, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Da haka Aisha ta ce ya ƙulu, annabi yakan ce lahunna ga mata, idza akhadha alaihinna, in ya gama karanta musu sharuɗa, qad bay'atu kunna, to ne muku mubaya'a, kalaman da magana yake faɗa musu haka, ba da aiki ba, ma'ana ba da gaisawa da su ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Talaq, babun idza aslamatil mushrika aw an-nasraniyya tahta adh-dhimmi aw al-harbi. To ana nuna mun lokaci yayi, sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.